أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 22 ga watan uku, miladiya 2024. Cikin tafsirin mana littafin Allah Maɗaukakin Sarki, muna cikin Suratu Saba. A jiya mun tsaya kan aya ta 33. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 34. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin, ba mu aika wani mai gargaɗi a cikin wata alkarya ba, illa qala mutrafuha, face majiya daɗi a cikin wannan alƙaryar sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun, hakika mu dangane da abin da aka aiko ku da shi masu kafircewa ne. Wa qalu, suka ce nahnu aktsaru amwalan, mu ne muke da yawan dukiya, wa auladan, da 'ya'ya, wa ma nahnu bimu'azzabina, kuma mu ba waɗanda za a azabta ba ne. Qul, ka ce inna rabbi, haqiqa ubangijina, yabsutu rizqa liman yasha, yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdiru, kuma yana kuntata shi ga wanda ya ga dama, walakin aktsaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba. Waɗannan ayoyi da muka karanta, Allah madaukakin sarki yana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana masa bayanin abin da waɗannan mutane suka yi masa na butulcewa, na ƙin imani da shi. Abu ne da yake hali ne na mutane da a duk lokacin da mai kira ya zo musu ko manzo ya zo musu. Allah madaukakin sarki cewa ma arsalna fi qaryatin min nadhir, wa ma aika mai gargaɗi a wata alkarya ba. Anan yana nufin manzo, ma'ana duk lokacin da muka aika wani manzo da zai gargaɗi mutane akan ɓannar da suke yi, ya gargaɗi mutane akan shirkar da suke yi, to in dai muka aika, to sai ka tarar qala mutrafuha, majiya daɗi, ma'ana masu wadata, waɗanda suke da dukiya, waɗanda suke ganin su ne shugabanni, face sai ka samu amsar da za su bayar, inna bima ursiltum bihi kafirun. Za su ce wa manzannin nan, mu fa dangane da abin da aka aiko ku da shi, mu mun butulce, mun yi kafirci. Wannan yake gwada cewa yawanci mabiya annabawa da manzanni su ne wanda suke talakawa, wanda suke raunana a cikin mutane, kamar yadda hadisin Abu Sufyan Lokacin da Hiraqla sarkin Rum ya tambaye shi cewa na tambaye ka cewa suwaye suke mai biyayya, masu rauni ne ko kuma shugabanni ne? Ka ce min masu rauni ne. Da ce shi ne Hirakla yake cewa to haka mabiya annabawa suke. Kisa ka karanta Alqur'ani zaka ga irin wannan mutanen Annabi Nuh alaihi salam, me suka ce masa su manyan gari din? Anu'minu laka wattaba'aka al-arzalu, za mu yadda da kai alhali makaskanta sun bi ka, waɗanda ba su da komai. Wa ma naraka tab'aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'i, mu ba ma ganin masu bin ka sai wanda suke ba kowa ba a cikin mu, wanda ba su da komai, masu rauni, waɗanda ra'ayinsu ma ba a karɓa. Haka mutanen Annabi Salih zaka tarar su ma an samu cece kuce tsakanin masu mabiya waɗanda su ne masu rauni da kuma waɗanda suke ganin su ne shugabanni. A mutanen Annabi Salih manyan garin suke cewa waɗanda suka yi imani suke ce musu a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, ku yanzu kun yadda har kun san cewa Salihu Allah ne ya aiko shi? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Wannan masu rauni suka ce eh, ku dangane da abin da aka aiko shi mun yi imani. Allah ce qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. Sai manyan garin masu girman kai wanda suke ganin su manya ne suka ce mu kuma mun kafircewa abin da kuka yi imani. Da haka wannan haka sunnar Allah ta gudana. Wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alami bishakirin. Allah ya ce haka nan muke jarrabar sashi da sashi, suna cewa yanzu waɗannan ne Allah ya wa baiwa, su ne waɗanda suke masu imani, su ne wanda suke da rabo a lahira, suna musu izgili. Don haka haka lamarin yake. To a nan ma Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kar ka damu da wannan bijire wanda manyan gari suka yi da kafircin da suka yi, dama haka lamarin yake. Babu wani mai gargaɗi da za mu aika illa qala mutrafuha, face majiya daɗin wannan garin waɗanda aka yi wa ni'ima sun ce inna bima ursiltum bihi. Wannan abin da zan su gaya wa annaba kenan a dunkule, ma'ana da na wancan gari da na wancan gari da na wancan gari, duka abin da suke faɗa wa annabawan dangane da abin da aka aiko ku da shi, ko mun kafirce, ba za mu yi imani ba. Allah ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Haka nan kowace alƙarya muka sanya manya-manyan masu laifin su ne manya-manyan mutanen gari. Bal ma abin da Alƙur'ani ya nuna, wani sa'in idan Allah yana so ya halakar da mutane sai ya zama manyan garin sun lalace, su ne suke lalacewa, domin in suka lalace za su ja mabiya. Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce idan muka yi nufin mu halakar da wata alƙarya amarna mutra fiha, su malaman tafsiri suka ce sai mu umarci masu jin daɗi da manyan garin, muka umarce su sai su saba, sai su yi wani abu daban, sai su bijire. Da haka idan suka bijire, Allah ya ce fa haqqa alaiha alqawl. Shi yasa ganin manya suna yin banna a bayan ƙasa abu ne mai ban tsoro a cikin al'umma. A ce shugabanni su ne lalatattu, tarar ma'ana ana magana shan giya su ne mashaya giya, in ana magana neman mata su ne masu neman mata, in ana magana luwaɗi su ne ‘yan luwaɗi, ana maganar rashawa su ne ‘yan rashawa, in ana maganar barayi, ana maganar kisa. Idan ya zan manya duk su suke wannan, to alama ce ta wannan garin ya ɗauko hanyar halaka, domin lalace wasu suna kuma kange wanda suke na kasa da su. Kuma dama haka duk al'ummun da suka lalace za ka tarar manyan suna jagorancin ƙananan ne. Da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka lamarinsu yake, suna yin irin wannan. Sai Allah yake cewa wa qalu, su waɗannan masu ni'ima ɗin, masu jin daɗi, za su ce suna cewa na hannu aksaru amwalan, mu ne muke da yawan dukiya, wa auladan, mu ne muke da yawan ƴaƴa, dan haka wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba za a azabta mu ba. Suna alfahari da yawan ƴaƴa da yawan dukiya, suna nuna cewa wannan shine dalilin da ya nuna su Allah yake so.
Don haka a nan duniya ya ba su ‘ya'ya, ya ba su dukiya, kuma dama waɗannan abubuwa guda biyu su ne adan rayuwar duniya, almalu wal banuna. Allah ce zinatul hayatid dunya. ‘Ya'ya da dukiya su ne adan rayuwar duniya. Kaga mutum yana gudun ‘ya'ya, to sai ya ce maka yana gudu ne don talauci. Amma in dai cikakkiyar ni'ima ce, to mutum bayan ya samu dukiya kuma ya sami ‘ya'ya. Dan wannan ‘ya'yan su ne abin da zai alfahari da su, su ne abin da zai ji da zai nuna isa da su a dai inda ya je. To kuma ga dukiya, to suka ce mu Allah ya baiwa ‘ya'ya, mu Allah ya baiwa dukiya. Su a zatansu wannan ne ya nuna sun fi talakawa a gurin Allah. Ba san cewa duka jarraba ba ne, da dukiyar da kuma talaucin duka jarraba ne. Yadda aka jarrabi talaka da ana so a ga haƙurin shi, yadda zai ba zai saba wa Allah ba a cikin wannan talauci, haka aka jarrabi mai dukiya. Shi kuma a ga haƙurin shi cewa zai kiyaye haƙƙin dukiya, zai sauke nauyin da Allah ya ce a sauke ko ba zai sauke ba. To kowanne an jarrabe shi. Yadda talauci idan yayi yawa yakan sa mutum ya fanɗare, ya butulce, wani ma ya kafirce, ya faɗi maganganu na kafirci, ya bar addini. Haka nan idan wadata ta wadata, akan samu mutum kuma ya fanɗare. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Saboda ganin cewa ya wadatu sai ya ɗagawa, ya dinga nuna cewa ai shi ya fi kowa, saboda me yana ganin duke shi ba za ta kare ba. In 'ya'ya ne yana ganin Allah ya bashi 'ya'ya, da haka duk inda za a je a dawo dole sai da shi. Shi sa Allah ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Allah ce suna zaton abin da muke ba su na dukiya da 'ya'ya cewa alkhairi ne muke ba su. Allah ce bal ba haka ba ne, la yash'urun, ba sa ji, ba sani ba, ba wannan ba ne ba aure a gurin Allah. Kowa Allah ya jarrabe shi a ciki, kuma Allah zai iya jarraba mutum da duk abin da ya ga dama. Dan haka tattaunawa da malamai suke cewa da talaka mai haƙuri da mawadaci mai godiya wanne ya fi? Ƙarshen dai magana, ba ka iya bibita wani dan talauci ko ka bibita wani dan arziki, sai dai ka bibita mutum akan tsoron Allah shi. Inna akramakum indallahi atqakum. Domin idan ka kawo dalilai na ga mawadata suna ciyarwa wanda talaka baya yi, kamar yadda ya zo a hadisi, a talakawan sahabbai suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce zahaba ahlul dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna yin azumi kamar yadda suna yin sallah kamar yadda muke yi, wa yasumuna kama nasum, suna yin azumi kamar yadda muke, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma suna sadaka da sauran dukiyoyinsu wanda mu ba mu da shi, da haka sun ɗara mu alada. Manzo Allah ya gaya wa sahabbai waɗannan da suka zo da wannan kuka cewa kuma Allah ya ba ku abin da za ku yi sadaka. Duk wata hailala sadaka ne, wata kabbara sadaka ne, wa ma'ana kalma mai kyau sadaka ce. Da haka manzo Allah ya gaya musu abubuwa da dama wanda shi ma sadaka ne. Daga baya a wata riwaya suka ce ya Rasulullah, ƴan uwan mu masu kuɗi sun ji waɗannan abubuwa daga ambata mana su ma suna yi. Manzo Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kaga in ka kalli zahirin hadisin sai ka ce to wannan ya nuna masu dukiya, muminai masu dukiya suna gaba da muminai wanda ba su da dukiya. To a gefe kuma za ga wasu hadisan irin hadisan da suke nuna a lahira wanda suke talakawa za su daɗe aljanna gabanin masu kuɗi su iso saboda hisabi. Kaga nan sai ga kuma to kaga daɗe wanda za su yi a cikin aljanna wata falala ce, wani abu ne da yake nunawa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Allah ka sanya arzikin iyalan gidan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama abinci ne da za a ci, ma'ana ba wai yadda za a tara ba, abin da za a ci ya zama an wadatu kai, ba za a je ana roƙon mutane ba. To sai ga kaga kamar yana da falalar samun kaɗan ɗin fiye da mai yawa ɗin. To amma duka in ka kalli wannan sai ga ba nan ba ne mahallin, shine kurin tsoron Allah. In mutum yana da dukiya ya fi ka tsoron Allah, kai kuma baka da ita, shi kuma Allah ya bashi, amma ya fi ka tsoron Allah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, ya kiyaye haƙoƙin dukiyar, ya kiyaye haƙoƙin tsakanin shi da Allah, to sai ya fi ka a gurin Allah. In kuma yana da dukiya amma bai kiyaye haƙoƙinta ba, kai kuma baka da ita, ka kiyaye haƙoƙin Allah, ka yi haƙuri, Ka tsaya kan addini da daidai, sai ka bi shi a gurin Allah. Da haka dai inna akramakum indallahi atqakum. To waɗannan kafirai su suna zaton cewa dukiyarsu da ƴaƴansu da Allah ya ba su ta nuna su ne masoya a gurin Allah, su Allah yake su. Shi sa Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kada dukiyoyinsu da ƴaƴanka su kayatar da kai, ƴaƴansu su kayatar da kai. Inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fil hayatid dunya. Allah yana nufin ya azabtar da su da wannan abu a duniya ne, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Karshe rayukan su fita suna kafirai. Da haka wannan babu wani abin birgewa da suke cewa ma nahnu bi mu'azzabin, ba haka lamarin yake ba, ba haka ba ne. Wani kafiri a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yana dagawa da cewa yana da dukiya, yana da 'ya'ya. Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. Sai Allah ya ce sa'urhuquhu sa'uda. Ana Allah ya mai martani cewa wannan abin da Allah ya bashi na dukiya da 'ya'ya da bai yana ganin mai duk ba haka ba ne. Matukar bai bi Allah ba, to Allah madaukakin sarki zai ma'ana sanya shi cikin wuta. Shi yasa a nan sai Allah ya ce kul ka ce inna rabbi, hakika Ubangiji na yabsutur rizqa liman yasha, yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama. Labazin liman yasha, ga wanda ya ga dama, ba wai wanda Allah yake so ya yarda da shi ba, wanda Allah ya ga dama shi yake ba wa arziki. Wa yaqdiru, ay wa yaqdiru liman yasha, kuma yana riƙe arzikin ya kuntata wanda ya ga dama. Da haka wannan bai da alaka da cewa Allah yana son wani ko baya son wani, ba shi ba ne ma'auni. Walakinna aktharan nas, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamun, ba su sani ba, ma'ana ba su san haka ba. Su suna ɗaukan cewa wannan dukiya da 'ya'ya su ne ma'auni, wanda kuma ba haka ba ne. Ma'auni shine bin Allah madaukakin sarki, kamar yadda Allah zai gaya mana a aya ta gaba. Dan haka sai Allah ya ce wa ma amwalukum.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Na Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum, dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne ba billati tuqarribukum indana zulfa, da za su kusantar da ku zuwa gare mu kusantarwa, illa man amana. Yadda lamarin yake, sai dai kurin wanda yayi imani wa amila salihan, yayi aiki nagari, fa ulaika, waɗannan, lahum jazaa'u dhi'fi, suna da lada ninkin baninkin, lada na ninkawa, bima amilu, sakamakon abin da suka aikata, wa hum fil ghurufat, kuma su a can cikin benaye, manya-manyan gine-gine a lahira, aminuna, suna amintattu. Da haka a nan Allah madaukakin sarki ya yanke bayani, ya yanke magana cewa wannan dukiya da yaya fa ba su ne ma'auni ba. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, dukiyarku da 'ya'yanku ba su ne za su kusantar da ku zuwa gare mu kusantarwa ba, ba wannan ba ne. Da haka ba dalili ba ne na cewa muna son ku dan haka muka ba ku dukiya, ba dalili ba ne kan cewa muna son ku dan haka muka ba ku 'ya'ya. A'a, wannan ba shi ba ne. A hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah baya kallon dukiyoyinku ko kamanninku, Allah baya kallon wannan, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ayyukanku Allah yake kallo da zukatanku. Dan haka wannan tarin 'ya'ya da tarin dukiya, matuƙar babu imani, babu tsoron Allah, to wannan ba zai kusantar da ku zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. Menene zai kusantar da ku zuwa ga Allah? Illa man amana. Illa ɗan nan wasu malamai suka ce ma'ana lakin, sai dai man amana, wanda yi imani, Wa amila salihan, ya aiki nagari, wannan shine zai samu kusanci. Da haka wanda yake da 'ya'ya, yake da dukiya, sannan yayi imani yayi aiki nagari, to wannan 'ya'yan da dukiyar za su amfane shi. Dan imanin shi zai sanya yayi aiki da dukiyar cikin abin da Allah yake so, ba zai kauce ba, ba zai irin ta Karuna bai butulci ya saba wa Allah. Haka nan ƴaƴan ba za su sanya shi ɗagawa da alfahari ba ta yadda zai kauce kin abin da Allah yake so, sai ya musu tarbiyya, sai su amfani shi ko da bayan ya mutu, ta hanyar addu'a, ta hanyar ayyuka nagartattu. Duk lokacin da ɗaya aiki nagari, uba da uwa suna da lada, ko ya ce a bayar ko bai ce ba, Allah zai ba su lada, saboda mai wannan ɗan wani yanki ne na daga gare su. Don haka idan ya yi, Allah zai ba su lada. To balantana kuma yi musu addu'a ko ya yi musu waƙafi, ya aikin alkhairi, ya gina masallaci ko makaranta, ko ya ware wani katabarin shago a kasuwa ya ce wannan na yi waƙafin shi ga iyayena, duk abin da aka samu a wannan dukiyar a dinga juya ta, abin da ake samu ribar a dinga amfani da shi wajen aiki kaza na alkhairi, ce ladan ya dinga zuwa musu. Wannan shine dukiya da 'ya'ya za zama masa abin jin daɗi. Dan me? Saboda imanin shi da aiki na ƙwarai. Amma da bai imani ba, bai aiki na ƙwarai ba, da haka 'ya'yan ba za su zama masa taimako a tare da shi ba. Dukiyar za ta zama masa azaba a lahira. Kamar yadda hadisai da dama suka nuna, wanda ya tara dukiya baya ba da zakka, idan kuɗi ne da zinari za a mayar da su maciji irin mai bakin kai, zai zo ranar tashin alkiyama yana tsaran mai wannan dukiyar, yana cewa ni ne dukiyarka da ka tara. Idan dabbobi ne, awaki ko tumaki ko raƙuma ko shanu, su ma za su zo ranar tashin alkiyama da kobatansu suna tunkure suna cewa mu ne dukiyar da ka taskace baka bayar da ba. Kaga ta zama masa azaba a lahira. Kuma kila ma a nan duniya ba lallai Allah ya bashi aminci da kwanciyar hankalin da zai ji daɗin wannan dukiyar ba. To don haka Allah madaukakin sarki ya faɗa abin da ake jin daɗin rayuwa da shi kuma ake samun kusanci a wajen Allah, shine imani da aiki na ƙwarai. Sai Allah ce fa ulaika, masu wannan sifa din, lahum jazaa'u dhi'fi, suna da lada na ninkawa. Domin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya zo da kyakkyawa yana da ninkin ta 10. Wannan rahma ce da jin kai da falala ta Allah. Idan kai aikin lada an tashi baka lada, tashin farko sai a ninka ma 10. Yanzu mun yi sallar la'asar, to da izinin Allah, Allah ya karɓa, to kowa za a bashi ladan sallar la'asar 10, shine farkon ninki. Idan mutum kuma in Allah ya ga dama kuma sai ya ƙara wa mutum akan wannan, wani za a ninka abin da ya har ya kai 700 kamar yadda zo a hadisi. Isa Allah ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai Allah ya ce mai wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninka wanda ya ga dama, domin kila akwai bambancin ikhlasi, kila akwai bambancin yadda mutum ya yi aikin da irin inda ya fada da irin abin da yi. Wasu abubuwa Allah zai kalla sai ya ninka wa mutum ninkin da ninkin. To waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna da lada a lahira ninkin ba ninkin, jaza'u dhif. Sai Allah ce bima amilu, sakamakon abin da suka yi aiki. Wa hum fil ghurufati amilun, kuma su ranar tashin alkiyama suna cikin benaye na aljanna. Ghurufat ma'ana aljannatu kenan, wanda ginin su yake madaukaka, masu gini madaukaka. Domin za ga mutum idan yana da dukiya yana so yi gida na gani na isa, sai ya gida maɗaukaki wanda yake da babba, wanda da an gan shi za a ga gida ne babba aka gina shi. To Allah ya ce su ma 'yan aljanna suna da irin wannan, kuma suna zaune aminun, suna cikin nutsuwa. Kamar yadda hadisi ya inganta a wanda Imam Tirmidhi da wanda daga cikin malaman da wasu daga cikin malaman hadisi suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna fil jannati la ghurufan, la ghurufan, a cikin aljanna akwai gidaddaji, dakuna. Sai manzo Allah ce tura zuhuruha min butuniha, daga cikin gidajen dakunan ana ganin waje, daga wajen ana ganin ciki, wa butunuha min zuhuriha. Kamar yanzu a ce gini ne na gilas, wanda yake waje zai gano ciki, wanda yake ciki zai gano waje. Faqala a'rabiyyun liman hiya, sai wani mutumin kauye ce ya rasulullah, wannan dakunan nawaye?
Wa Allah zai ba? Qala, sai manzo Allah ce liman tayyaba al-kalam, ga wanda yayi magana mai daɗi, ya faɗi zance mai daɗi. Kaga zance mai daɗi ya kama tun da kan ambatan Allah har zuwa maganar da mutum zai tsakanin shi da mutane. Wa at'ama at'am, ya ciyar da abinci. Wa adama siyam, ya lazanci yin azumi. Wa salla bil layli wan nasu niyam, yayi sallar dare mutane na bacci, shi yana sallah. To ranar tashar kiyama su za ba irin wannan gidajen. To ana Allah ya gaya mana cewa suna da wannan sakamako. A cikin suratul Furqan, Allah ya bayan ya faɗi sifofin bayin shi mu'minai, ibadur Rahman, bayan Allah ya jero sifofin sai ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Wannan su ne za su ma'ana gaji, za a saka musu da gida da ɗaki cikin aljanna bima sabaru, saboda wannan haƙuri da suka yi na bin Allah da imani. To a nan kuma ku sani abin da ma'ana zai kusantar da ku ga Allah shine imani da aiki na ƙwarai. Wannan aya tana gwada mana cewa arziki Allah ne yake bayarwa. Haka nan kaga wani da rashin arziki babu, shi ma Allah ne. Sai dai duka Allah yana yi bisa hikima da adalci. Da haka Allah ya mana bayani cewa shi ɗabi'ar ɗan adam idan yana da kuɗi aka ba shi arziki sai ce Allah ya girmama shi. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Ya Allah ya jarrabe shi, ya girmama shi, ya ni'imta shi, sai ce Allah ya girmama ni. Shi a gurin dan adam wannan shi ne girmama. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu wa yaqulu rabbi ahad. Amma idan Allah ya jarrabe shi ya riƙe arzikin, ya zan baya samu yadda ya kamata, sai ce an wulaƙanta. Sai Allah ce kalla, ba haka abin yake ba. Balla tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turasa aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Sai Allah ya faɗi irin ayyukan da suke munana wanda yake ja mutum ya tuzarta. Sannan ayyukan da mutum zai na ƙwarai shi ke ja ya samu daraja a gurin Allah madaukakin sarki. Amma ba waɗannan kayan rayuwar duniya ba, waɗannan abubuwa na duniya in mutum ya bi Allah da su alkhairi ne a tare da shi, in ya saba wa Allah kuma azaba ne a tare da shi. Domin ya ishi mutum dai ya zama a lahira kamar yadda manzon Allah yake faɗa, kowa za a tambaye shi dangane da dukiyar shi, ina ya samu kuma ina ya kashe. Kowa sai ya amsa wannan tambayar. Da haka duk abin da mutum ya mallaka a wannan rayuwa, komin yawan shi, babu abin da zai gajiyar da Allah. Sai an yi hisabi, ya aka ka samu wannan, sannan ta ka kashe. Ashe shi musulmi yana kallon abubuwa biyu, ya aka yi samu, ya aka yi kashe, domin duka Allah zai tambaye shi ranar tashi alkiyama. To kaga wanda ya tara da yawa ta haramun, kaga zai zama hisabin yana da tsanani. Wanda ya kashe da yawa ta haramun, hisabin zai zama yana da tsanani. Da haka mutum yana kallon waɗannan abubuwa, amma almuhim mutum ya yi imani, ya aiki na gware a gurin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wallazina yas'auna.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Na sai Allah ya ce wallazina yas'auna fi ayatina, waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu da ɓanna, ba sa yin daidai, mu'ajizina, suna masu ganin kamar Ubangiji ya gajiya, ana suna ganin cewa kamar sun tsira. Ulaika fil azabi muhdarun, waɗannan ababan halattowa ne a cikin azaba. Qul, ka ce inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi, yana shimfida arziki ga wanda ya so daga cikin bayin shi, wa yaqdiru la, kuma yana riƙewa yana kuntatawa ga wanda ya so. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar na daga wani abu, fa huwa yukhlifuhu, Allah ne yake mayar da shi, wa huwa khairur raziqin, shine mafi alkhairin masu azurtawa. Ma'ana Allah madaukakin sarki sai ya faɗi aikin da mutum zai kuma ya game da hukuma. Wallazina yas'auna fi ayatina, wanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah, ma'ana suna yin banna, suna yin abin da Allah ya hana, ay yas'auna fi saddi an sabilillah.
Suna hana mutane bin tafarkin Allah, wattiba'i rusulihi, suna hana mutane bin manzannin Allah, wattasdiqi bi ayatihi, suna hana mutane gaskata abin da Allah ya ce ayi. Ma'ana mabannata ne, bannata kai ba su tsaya kansu ba, har ma ta kai ga wasu, suna kange wasu. Mu'ajizina, suna masu ganin ai su sun gagara. Sa akwai wanda yanzu yana banna amma gani ke kamar ya gagara, domin ya ga Allah ya ƙyale shi, yana ta yi ba abin da ya same shi. Ko a cikin waɗannan masu garkuwa da jama'a akwai masu wannan tunanin. Ka ji mutum yana kuri, yana ganin kamar ya gagara ne, da haka zai faɗa abin da ya ga dama. In mutum ya kama ya buga waya da zagi da cin mutunci da isa zai dinga magana, yana cewa shi bai ya gana ma sai ya kashe shi. Kai ka ce in ya kashe shi ba zai mutu ba, ai ko ka kashe shi wata rana kai ma mutuwa za ka yi, ko ta wannan sababi ko ta wani sababi daban. Ne in ba za a bani ba zan yi kaza. Abu na alfahari, yana cikin barna kuma yana alfahari, yana ɗagawa. In jahilci ya kai jahilci sai ga mutum yana ganin kamar ya fi ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. To duk irin waɗannan Allah yana sanar da su. Jinkiri ne Allah yake musu, ba wai ƙyale su Allah yi ba. Lokaci ne zai ajilan ko ajilan, a kusa ko a nesa. Duk ba gashi yanzu muna gani ba, nawa ne wanda suka shahara da garkuwa da mutanen yanzu sun zama tarihi. Ina wane yake ya mutu, ina wane kuma sai ga an ce yaran shi sun kashe shi ko sun yi rikici a junansu. Duk wani kwamanda da ya yi fice da menene, kana nan kana nan sai ka an ce ya tafi. A Boko Haram me yake ko bai yi ba? Ba abin da bai yi ba. Aka ji yana cewa zan kashe, zan kashe, zan kashe, yanzu yana ina? Ya zama tarihi, ya zama tarihi. Abin da yayi nagari, in yayi nagari da shi za a ambace shi, abin da yayi mummuna in yayi da shi za a ambace shi. Ya zama tarihi yanzu, kamar ba a yi shi ba, ya zo ya wuce. To haka lamarin Allah yake, babu wanda ya gagara Allah. In kaga mutum yana abu yana ta ci gaba da yi, lokaci ne bai yi ba. Kai dai tsaya kan gaskiya, domin me? Akwai lokaci da Allah ya sanya wa komai, kuma komai da Allah yake akwai hikima, akwai hikima a ciki, akwai kuma adalci. Allah baya zalunci. Haka in ya ba wani dukiya mai yawa akwai hikima, wani kuma ya bashi kaɗan akwai hikima, wani ma ba a bashi ba akwai hikima. Allah baya abu babu hikima a ciki. To Allah ya ce waɗannan masu ɓarna cikin ayoyin mu mu'ajizina, suna masu nuna cewa kamar sun gagara. Allah ya ce ula'ika waɗannan fil azab, cikin azaba muqdarun, za a halatto da su. Hana akwai lokaci da zai zo za su wayi gari cikin azaba a lahira a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka a lokacin babu yadda za su yi, kuma a ranar babu wanda zai iya yin wani abu. A ranar kowa ya zama bawa na Allah, ba kuma yadda mutum zai yi. Sai Allah ya sake maimaita kul, ka gaya musu inna rabbi, hakika Ubangiji na yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi, yana shimfida arziki ga wanda ya zo cikin bayansa, wa yaqdiru la, kuma yana riƙewa ga wani. Wannan Allah yana yi min ibadihi, daga cikin bayin shi, ai bayin da ya halitta, sawa musulmai ne ko ba musulmai ba, da Allah yana bayarwa. Tana za a gane kullum waɗanda suke tunanin cewa waɗannan waɗanda Allah ya baiwa duniya su ne wani abu. Sai akwai wanda kullum tunanin shi zai ce ƙasashen yamma ai su ne kaza, ai su ne kaza. In ya tashi kurin yana kallon su da wannan ido ne na rayuwar duniya. Amma zai inda zai lissafa, inda yana da tunani, zai yi tunani, zai ga duk ni'imomin da aka ba su bata kai ni'imar imani da aka ba shi ba, bata kai ni'ima ta musulunci da Allah ya yi da ita ba. Don wannan ni'imar ta addini ni'ima ce duniya da lahira, wacce ku ni'ima ce iya ta duniya, kuma ta duniyan ma za ka same ta ba cikakkiya ba ce. Domin yadda ɗan adam ya kai siyasa wanda zai ɓata mai rai, yadda ya kai da dukiya da mulki, to sai ya samu abin da ya dame shi. Ba wani mutum a duniya da za ka ɗauko shi ka ce gashi saboda mulki ko saboda dukiya ya ce shi ba abin da ke damun shi a duniya, babu. Akwai wani abin da yake damun shi, yadda ya kai da tarawa, yadda ya kai da wannan, babu shi. Da haka gwara ma mutum ya tsaya ya bi Allah madaukakin sarki, ya mai da lamarin shi ga Allah, ya zama kullum burin shi rayuwa ya mutu zai samu sakamako mai kyau a wurin Allah. To sai Allah ya sauwaka mai lamarin duniya, sai ya mai da duniyar ba komai a gurin shi ba, sai Allah ya mai da duniyar karama a gaban gidan shi, sai ya zama ba ita ce damuwar shi ba. In ya samu ya ci ya gode wa Allah, in bai samu ba kuma ya gode wa Allah, kuma ba zai shiga damuwa ba. Dan me? Saboda Allah ya kankanta duniyar a gidan shi.
Amma in bai wannan ba, sai Allah ya girmama mai duniyar. In ya rasa, sai ya kamar ya rasa komai. In ya samu kuma ba zai gode wa Allah ba. Wani ma ba lallai ya iya ci ba, domin mai yana gudun kar ta ƙare. Kaga duk wannan azaba ce daga cikin azaba ga wanda Allah ya baiwa dukiya, ga wanda bai bi Allah ba. Sai Allah ya ce to yana shimfiɗa arzikin shi ga bayi. An maimaita wannan jimla saboda abin da za a kawo gaba. Sai Allah ya ce wa ma anfaqtum, duk abin da kuka ciyar, min shay'in, na ko menene, fa huwa yukhlifuhu, Allah ne yake biye baya da madadin shi. Mana babu wani abin da za ku bayar face Allah madaukakin sarki ya mayar muku da abin da kuka bayar, duniya ko a lahira. Duniya da lahira, ko kuma Allah ya ba ku madadin wannan abu. Da haka wanda yake nuna duk mai so ya samu to ya bayar. Dan Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na wani abu, to Allah ne yake biyo da madadin shi. Ga kuma hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa kullum gari ya waye sai mala'iku biyu sun sauka. Ɗaya zai ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah duk mai riƙewa mai haɗawa, Allah ka bashi asara, Allah ka bashi lalacewa. Shi kuma zai ce Allahumma a'ti mumsikan khalafan, duk mai ciyarwa Allah ka bashi madadin abin da ya ciyar, ka ƙara mai, ka bashi madadin abin da ya ciyar. A hadisi kudusi Allah madaukakin sarki yana cewa ya kai dan adam, unfiq a anfiq unfiq alayka, ka ciyar ni kuma in baka, ka ciyar ni kuma in baka. Sannan wannan abu ne mujarrabi, duk wanda yake sadaka yake bayarwa yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, to zai ga kuma Allah yana bashi. Da haka ko wata buƙata ce da kai ta duniya da ta kibiya, ta alkhairi ta kibiya, to kana son Allah ya biya maka, to dinga yin sadaka, dinga bayarwa. Kana bin bashi an hana ka, kana bin wani dan kasuwa bashi ya hana ka, kana ta bibiye shi ya kibiyan ka, saboda ya bi ka ƙarfi, ba yadda za a kai kullun kana lallashi ya kibiyan ka, to dinga yin sadaka. Kana nan kana zaune zaka ji da kanshi ya kira ka, wani zo karɓi kuɗin ka. Saboda me? Allah madaukakin sarki ya shiga lamarin. Kuma abin da zaka bai wani ya ce Allah ya maka albarka, wannan kalmar da zai faɗa wani baka san iya tasirin da za ta yi maka a rayuwa ba. Kakkare na addu'ar da bayan Allah za su yi ma, sai Allah ya maka albarka, ko Allah ya ninka, ko Allah ya saka, ko Allah ya baka. Yadda idan ka mutum mummuna addu'a ya cuci mutane suke mummuna addu'a tana tasiri a rayuwar shi, haka waɗannan addu'o'i suna tasiri a rayuwar mutum. Da haka sai Allah ya sanya ma albarka cikin abin da ke da shi. Kakkare da kuma abin da zaka bayar. Kuma in zaka bayar kada ka ce wai sai ina da shi da yawa. A'a, a cikin yanayin da yake ciki, a yanayin kuma za ka yi sadakar. Ba wai sai ka ce sai na wadatu ba. Dan adam baya wadatuwa. Manzo Allah ya ce dan adam yana da kwari na zinari zai buɗe ya zama guda biyu. In yana da biyu zai buɗe ya zama uku. Dan adam yana mutuwa ne da buri, baya wadatuwa. Inda dan adam yana wadatuwa, mu yanzu a tunanin ba wanda bai kamata su dinga neman kuɗi ba. Ya kamata su koma kullum su zaman su rufe komai tunda bai sun tara. Amma sun bi mu neman kuɗin ai. Duk inda ake neman kuɗi sai ga gaba suke yi, wani gurin ma za ga sai su je su yi abin da za su yi ba baki da su rufe talakawa, sai dai a da ƙarƙashin su, saboda ɗan adam baya wadatuwa. In ba wadatar zuci Allah ya ba mutum ba, to baya wadatuwa. Wadatar zuci kaɗai da Allah zai azurta mutum da ita shine zai ga abin da yake da shi bai kai haka ba, amma yana ganin shi da yawa kuma yana gode wa Allah. To wannan bayar wanda mutum zai ta yi shi kuma Allah ya ta bashi. Dan in ka bayar sai Allah zai iya baka. Kila yanzu a nan masallacin da zan tsaye da wannan tafsiri in ce jama'a kowa ya tuno wani aikin alheri da ya a madadin shi kuma Allah ya bashi wani abu da yake tunanin sababin wannan aikin alkhairi ne. Da yawa daga cikin muna da misalai da yawa haka tana cewa kila da ina cikin kaza, amma ran da na yi kaza, kai da kanka wani sa'in jikinka zai baka wannan abin da Allah ya bani sakamakon wancan aikin ne. To kuma ba nan sakamakon ya tsaya ba. In dai kayi dan Allah, to wannan na duniya ne, bishara ne, kafin kuma na lahira wanda kuma ya fi wannan, ya fi wanzuwa, kuma ya fi wannan alkhairi. To dan haka Allah ya faɗa mana cewa duk abin da kuka ciyar fa huwa yukhlifu, Allah ne zai mamaye wannan abin da shi. Da kada ka hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qad aflaha man aslama, duk wanda ya mika wuya ya musulunta ya rabauta, wa rizqa kafafan, aka azurta shi da arziki na ba yabo ba fallasa, wa qanna'ahu Allah bima ata, kuma Allah ya bashi wadatar zuci na abin da Allah ya bashi. To.
To a cikin wannan yanayi kuma zai rayuwa mai kyau, ya koma gurin Allah madaukakin sarki kuma ya samu kyakkyawan sakamako. Sai Allah ce wa huwa khairur raziqin. Allah madaukakin sarki shine mafi alkhairin masu azartawa. Wani zai ce ya aka ce arraziqina, kenan masu azartawa da yawa ne su. Malamai suka ce an ce arraziqina domin me akwai abinda dan adam yakan yi, shi ma za a iya kiran shi arziki. Yanzu wanda wani ya zo ya baka, ai zaka ce a wani ya bani kaza, ai kaga kamar ya baka arziki ne. To duk waɗannan masu arzikin, in ma masu yin arzikin ne, to Allah ne khairuhu, domin shi arzikin Allah yana bayarwa ne daga babu zuwa akwai, kuma yana bayarwa ne bila hisabi, ba tare da hisabi ba. Kuma sannan arzikin Allah baya karewa, na bayi kuma yana karewa. Ko shi bawan ya bar arzikin da aka yi tashi daga mallakar shi ya zama na wani, ko kuma arzikin ya bar bawan, amma na Allah baya kare. Da aka ce khairur raziqina, shine mafi alkhairin masu azartawa. In ma da wanda kake tunanin zai azurta ka ko zai baka, to ka nema a gurin Allah, domin shine khairur raziqina, shine mafi alkhairin mai azurtawa. Da haka aka kawo shi da jam'i, duba da cewa ko da akwai wasu ababen halitta da za a ce suna iya yin arziki, to arzikinsu ba za a haɗa da na Allah madaukakin sarki ba, na Allah madaukakin sarki game yake da nasu. Sai Allah ya ce
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم، بل كانوا يعبدون الجن، أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا، ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Na wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da zai tara su gaba ɗaya, thumma yaqulu lil mala'ika, sannan ya ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan ku ne waɗanda suke bautawa? Qalu, sai mala'iku su ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna, kai ne majibincin lamarin, min dunihim, koma bayan su. Bal ba haka abin yake ba, kanu ya'buduna aljinna, sun kasance suna bautawa aljanu, aktsaruhum bihim mu'minun, mafi yawancin su da aljanu suka yi imani. Fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'd, sai a ce to a yau sashin ku baya mallaka wa sashe naf'an, wani amfani, wala darran, ko wata cutarwa. Wa naqulu lil ladina zalamu, za mu ce waɗanda suka yi shirka, suka yi zalunci, suka yi kafirci, zuqu azaban nar, ku dandane azaba ta wuta, allati kuntum biha tukazzibun, azabar da kuka kasance kuna karyatawa da ita. Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin abin da zai faru ranar tashin alkiyama in an koma zuwa ga Allah. Ana waɗannan mushrikai masu karyata ka ya Rasulullah, waɗanda aka nuna manzo Allah kada ya damu da su, waɗannan masu kafafa da dukiya da 'ya'ya, waɗanda Allah ya gwada cewa dukiya da 'ya'ya ba su ne ma'auni ba a wajen Allah. To ranar tashin alkiyama waɗannan masu shirka a gaban halittu gaba ɗaya, yahshuruhum jami'an, Ubangiji zai tara su gaba ɗaya, ma'ana da mutane da aljanu da ma mala'iku a gurin. Summa yaqulu lil mala'ikati, sannan sai Allah ya ce wa mala'iku, ma'ana za a tambayi mala'iku waɗanda waɗannan mushrikai suka ce su suke bautawa. Sai a tambayi mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budu, wai waɗannan ku suke bautawa, ku ɗin suke bautawa? Domin abin da yake faruwa a nan duniya, galibin masu bautawa gumaka da wasu ababen bauta, aljanu ne suke zuwa suke rudarsu. Sai aljani ya fito, sai kuma idan ya ga mai bauta ɗin yana da imani da mala'iku, sai ce su mala'iku. Sai aljani ya zo ce shi mala'ika ne. Don haka sai a wayi gari suna bauta. To ranar tashin alkiyama za a tara waɗannan mutane, za a tara mala'iku, za a tara aljanu.
Sai Allah ya tambaye mala'iku, waɗannan ku suke bautawa? A haula'i iyyakum kanu ya'budun, ai antum amartum haula'i bi ibadatikum, ku kuka ce su bauta muku, ku suke bautawa? Kamar yadda Allah ya ce, a antum adlamtum ibadi haula'i am hum dallu sabil, ko kuka batar da bayina waɗannan, ko su ne suka bace da gangan? Haka Allah zai ce wa Annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne ka ce wa mutane ku riƙe ni ni da mahaifiyata ababan bauta? Allah yana tambaya ba dan bai sani ba ne, saboda hikima ta Allah. Ba dai ku kuna bauta waɗannan ba, kuna ce suka ce a bauta musu, to yau ga su an tsayar ana tambaya. Mai Annabi Isa zai ce, qala subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ai ba ma zan taba faɗar abin da ba haƙƙina ba, ba haƙƙin shi ba ne abota masa. Haka su ma mala'iku qalu subhanaka, ce tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim, kai ne majidincin lamarin mu ba su ba. Ai Allah madaukakin sarki, mu bayinka ne, sannan mun barranta daga gare su, mun koma zuwa gare ka ya Allah, ba mu san su ba, ba mu umarce su ba. Bal kanu ya'buduna aljinna, aljanu shaydanu suke bautawa, domin shaydanin ne suka ƙawata musu wannan ibada din, da haka su suke bautawa. Ko dai suna bauta musu kasancewar su ne suka zo suke ce su ne mala'iku, ko kuma a'a dan shedanun ne suka ƙawata musu bautar waɗannan gumaka, da haka su suke bautawa. Domin duk wanda zai umarni da saban Allah kuma a bi shi, to an bauta mai. Ita ce shirku ta'a kenan, kuma bauta ce. Tun ya ce kada a yi kaza cikin abin da Allah ya ce, sai mutum ya bi. Yanzu kamar wanda suke zuwa gurin bokaye, bokaye ce zan baka maganin abin da yake so, amma banda sallar la'asar. To in yi mai da'a ya mai da bokan Allah, ko ya ce mai banda wankan janaba, ko ya ce mai banda aikin alheri, za ka samu dukiya amma kaka yi aikin alheri da ita, masallaci, makaranta kaka yi. Duk suna irin wannan, duk ana yi. To da zarar kai wa mutum da'a a wannan yanayi, to ka bauta masa. Shine abin da Allah ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ba wai sai kai wa mutum sujjada ko ruku'u ne bauta ba. Duk wanda ya zo da abin da ya saba wa Allah na haram ya halatta kuma kabi, ko na halal ya haramta kuma kai yadda, to shikenan bauta. Da haka a nan mala'iku suka ce aljanu suke bauta. Don me? Aljanu a nan suna nufin shaydanu, tunda aljanu akwai mu'minai bayan Allah, a suna nufin shaydanun aljanu wanda suke ƙawata musu. Wasu kuma masu bautan ma aljanun da suke zo musu a subobin abin da suke bautawa. Idan mutum ya yi nisa wajen ganin wani Allah yana iya yin wani abu, wani sa'an aljanu suka mai irin wannan shaidanu. Kaga mutum ya yi imanin cewa shehuwa ne shi ne duniya, shi yake bayarwa, shi ne yake tsiratarwa. To in ya shiga musiba zai ta kiran shi. To in yayi nisa cikin shirkar, sai aljani ya zo mai asibar wannan mutum, dan mai dan ya ƙara batar da shi. Sai ya zo mai a matsayin shi ne wannan. Idan ya zo mai, sai shi kuma wannan ya ƙara nutsewa cikin wannan shirka. Da haka duk yadda za ka yi da shi zai ce ina, shi da ya gani, shi da ya gani da idan shi. To wannan suna wanda ya yi nisa a cikin shirka, amma wanda kuma bai yi nisa ba, to in sun fito mai irin wannan, wani yakan zama sababin shirye shi. Amma suna yawanci suna wanda ya yi nisa wajen shirka da ganin cewa ai shi yasa za ga akwai wanda suna bauta duwatsu, dutse, za ka samu dutse ana bauta mai. Inda ka je kana magana da sai ce ai wannan dutsen kaza ya faru mun gani, an yi kaza mun gani, ya turo waɗanda suka cece mu, mun ga aljanu sun zo wanda suke yaran shi kaza da kaza. To aljanu ne suke daɗa batar da su a cikin wannan lamari din, dan sukan yi irin wannan shiga din su daɗa batar da mutum, su firgita shi. To da haka a nan mala'iku suka ce kanu ya abuduna aljanna aktsaruhum bihim mu'minun, mafi yawancin su sun yi imani da waɗannan aljanu din. In yad'una min dunihi illa inasa, Allah ya ce mana yawanci masu yin shirka ba kowa suke kira kuma bayan Allah ba ce gumaka mata, wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah. Mafi yawanci wanda suke kira shaytan wanda ya kauce shikenan sai ya je ya ƙara fatar da su. To a nan ma abin da za su sai Allah ce to fali yawma, ku sani a yau, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra, sashen ku ba zai amfana wa sashi wata cuta ba ko wani amfanarwa.
Ba wanda zai amfani wani. Ai la yaqau lakum naf'un mimman kuntum tarjuna naf'ahu al-yawma. Wanda kuke sa ran zai muku amfani, kuna bauta musu, yau ba za su muku amfani ba. Daga cikin waɗannan gumaka din ba wani amfanin da za su yi. Allah ya ce wa naqulu lil ladzina zalamu, za mu ga waɗanda suka yi zalunci, zalunci a nan suka yi shirka, suka yi kafirci, za mu ce musu zuqu azaban nar, ku ɗanɗana azaba ta wuta, allati kuntum biha tukazzibun, azabar da kuka kasance kuna karyatawa. Kun ga ayoyin yau ma kamar irin na jiya suna daɗa nuna mana yadda mabiya da waɗanda aka bi ranar tashi alkiyama ba za su amfani juna ba, ko da wanda aka bi ɗin nagari ne. Ma'ana ko da wanda aka bi mala'iku bayan Allah ne nagartattu, ba sa saba wa Allah. To waɗanda suka bauta mala'iku, wannan nagartan mala'iku ba za ta sa Allah ya ƙyale su ba. Haka wanda za su mai da annaba ababen bauta, kamar nasara da suka riƙe annabi Isa abin bauta, wannan ba zai sa Allah ya ƙyale su ba. Sai Allah ya tsayar da annabi Isa din, ya tambaye shi a gaban su, annabi Isa ya ƙaryata su, sannan kuma Allah ya wuta da su. Dan hujja ta riga ta kare, ba wani abin da za su ce. To haka nan masu bauta wani Allah madaukakin sarki, su ma ranar tashi alkiyama ba wani amfani da za su samu. Sai waɗannan ayoyi suke ƙara jaddada mana cewa tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta masa shi kaɗai, shine hanyar tsira a lahira. Duk wani abu wanda ba wannan ba, in dai saba wannan ne, to ba zai zama hanyar tsira ba. Me hanyar tsira? Kaɗai ta Allah, bauta wa Allah shi kaɗai, bauta wa Allah a bisa hasken abin da annabawa suka zo da shi. To wannan shine zai yi amfani a ranar tashin alkiyama. Kuma ayoyi suna gaya mana duk ma wanda ya karyata da wuta, to ranar tashin alkiyama za a nuna masa wutar, kuma za a ce ya shiga, kuma dole ya shiga, kuma a ranar babu maganar karyatawa. Ubangiji Allah ya latar da mu. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ka raba mu da shirka. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif 'anna bi rahmatika sharra ma qadaita, innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt, la manja wa la malja minka illa ilayk. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.